Duk wanda yake jihar Kano ya san in dai ɗan jam'iyya ne a jam'iyyar Kwankwasiya, a jam'iyyar jar hula, an cutar da shi, sannan kuma ba a taimake shi ba. An yi amfani da mu, an yaudare mu, mun sa kuma an dangwala musu ƙuri'u. Sannan kuma muna tabbatarwa a jam'iyyar APC 2027 za mu ba da mamaki, sannan kuma za mu fito za mu faɗa wa matan aure da 'yan mata da zawarawa da matasa akan zo su zaɓi cancanta, wanda ya cancanta a ƙaramar hukumar Gwale, don Garba Disu bai cancanta ba.
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama nagari yanzu. Zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4+4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Ina tafa da maganganu ne akan siyasa, akan ƙaramar hukumar Gwale da kuma ci gaban ƙaramar hukumar Gwale, sakamakon wannan ɗan takara namu, Honorable Kamal Sarki, inda yake ƙoƙarin taimakawa ƙaramar hukumar Gwale ta ɓangaren mata da matasa. Muna ƙara yaba masa da kuma irin ƙoƙarinsa da yake jajircewa ta ɓangaren ya taimaki 'yan ƙaramar hukumar Gwale. Amma abin takaici, abin ban haushi, wannan ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Gwale, watakan Honorable Garba Disu, wata guda kenan ana ta bibiyarsa akan ya zo ya gyara wannan transformer da take unguwar Disu. Unguwarsa ce, amma wata guda ana ta bibiya, suna ta bibiyarsa ya zo ya gyara, bai gyara ba. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, a jiya suka zo suka sami watakan Honorable Kamal Sarki, ɗan takarar majalisa na ƙaramar hukumar Gwale, suka kawo musu kokensu, suka ce taimake su, yau kusan wata guda ba su da wuta a ƙaramar hukumar Gwale kuma a unguwar Disu. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, a take a nan gurin ya bada rabin kuɗi daga cikin kaso abin da suka buƙata, ya ce a je a siyo diesel da kuma abubuwan da za a siyo na gyaran transformer, a je a fara aiki. Amma abin takaici, abin ban haushi, shi wannan ɗan takarar, wannan ɗan majalisa, watakan Garba Disu a ƙaramar hukumar Gwale, dandanan ya kirawo ma'aikatan KEDCO daga sama, ya ce wannan aiki da Honorable Kamalu Sarki ya bayar a dakatar da shi. To wannan mun da ke ganin ba abu ne wanda za a zo a ce ana harkar siyasa, a ce harkar siyasa ta rufe mutane ido, ga wanda zai taimake ku, kai da kake wakiltar ƙaramar hukumar Gwale baka zo ka taimake su ba, sun kama ƙorafi baka zo ka taimake su ba, wanda ba ma shi da kujera, bai taɓa riƙe wata kujera a ƙaramar hukumar Gwale ba, ya yi huɓɓasa don ya zo ya taimaki ƙaramar hukumar Gwale ya
Amma taka lafiya, duk da irin aikace-aikacen da Garba Disu yake yi a ƙaramar hukumar Gwale, empowerment da sauran abubuwa na constituency project, a ce bai yi komai ba kuwa?
A'a, ai ba wani harkar empowerment da aka taɓa yi a ƙaramar hukumar Gwale ta ɓangaren Garba Disu. Ko a cikin layin gidansu, wallahi in ke gama, bai taɓa taimakon wani ba. Muna da ma masaniya akan an ba shi ƙofa ya zo ya raba wa talakawa na ƙaramar hukumar Gwale, 'ya'yansa ya bawa, da 'ya'yansa da 'yan uwansa duk ya zo ya bawa. Sannan kuma muna ƙara tabbatar ma, to ko gwamnatin ta jiha ma ai ba taɓa yi wani empowerment a jihar Kano ba ta ɓangaren matasa. Kuma da matasa aka yi amfani aka ci gwamnatin, balantane wai shi ɗan
Anya ba za a ce adawa kake yi ba? Ba magana gwamnatin jihar Kano an yi abin nan fa yafi so tare shurin masaki.
ba su Ai su kan sun sani, in dai da akwai hujja, ko ɗan social media ni ya tare ni ya gaya min, ya ce a gwamnatin jiha ma an zo an yi wa matasa empowerment a jihar Kano tun da aka fi gwamnatin nan shekara kusan 3 kenan. Mun yi gwamnatin nan 2023, da mu aka kafa ta, amma yau mu ne waɗanda muke fitowa muke yaƙar gwamnatin, saboda mun duba mun gani da akwai abubuwa na kurakurai, da akwai abubuwa wanda aka yaudare mu a matsayin mu na matasa, an yi amfani da mu sun kai gaci.
Me yasa ba ku zo kun ba da shawarar yadda za a gyara ba, kuka zo kuna yaƙar gwamnati?
Mun ba da shawara ba abu ba, sannan kuma mun bi hanyar da za a gyara ba a gyara ba. Duk wanda yake jihar Kano ya san in dai ɗan jam'iyya ne a jam'iyyar Kwankwasiya, a jam'iyyar jar hula, an cutar da shi, sannan kuma ba a taimake shi ba. An yi amfani da mu, an yaudare mu, mun sa kuma an dangwala musu ƙuri'u. Sannan kuma muna tabbatarwa a jam'iyyar APC 2027 za mu ba da mamaki, sannan kuma za mu fito za mu faɗa wa matan aure da 'yan mata da zawarawa da matasa akan zo su zaɓi cancanta, wanda ya cancanta a ƙaramar hukumar Gwale, don Garba Disu bai cancanta ba.
Dama tun asali liƙowa kuka yi, ba shiga jam'iyyar ku.
A ina, ai bari ka jin gaya ma, sama da tun da na fara siyasa ban taɓa yin wata jam'iyya ba in ba Kwankwasiya ba.
Amma a shekara 2 da suke mulki nan na gane ba dan al'umma suke ba wallahi. Tun da kan matakin local government har kan matakin jihar Kano, wallahi ba dan al'umma suke ba, dan aljihunsu suke, sannan kuma dan 'ya'yan suke. Ni da mai girma gwamna mun yi magana lokacin da ina Kwankwasiya akan a taimake ni. Na je masa da bayanin a taimaki mutanen mu wayanda muka sa suka taimake shi. Wallahi daga lokacin aka hana mu shiga Gwamman House. Tun daga lokacin na yi hira a gidan rediyo, na ƙara tabbatarwa ba na tare da tsarin Kwankwasiya, sannan kuma duk wanda muka isa da shi a 2027 wallahi ba zai dangwala musu ba.
Yanzu dai a Garba Diso wataƙila ya ware wani babban kaso ko sauya transformer ko gyara transformer, maybe shine dalilin da yasa ya ce a dakatar da wannan aiki.
A'a,
Shi ɗan takara naku ya ajiye kuɗinsa ya jira lokacin kamfen ya
A'a, ka san me ya faru? Ai to ai shi ya saba daman taimakon al'umma. Kuma duba da irin taimakon al'umman da ya saba yi ta ƙaramar hukumar Gwale, shi yasa suka kawo musu kokensu, suka ce wannan ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Gwale Garba Diso sun kawo masa dama ya taimake su, kusan wata guda suna bibiyarsa, bai taimake su ba. Bai taimake su ba, sun zo sun samu wannan Honorable Kamalu Sarki a jiya fa nake gaya maka. A jiyan ya ɗauki kuɗi ya ba su akan su je su yi aikin wannan gyaran transformer.
Saboda yana buƙatar ƙuri'a su ne a shekarar 2027.
A'a, ba haka bane ba. To ai abin da yake yi ne ba fa shi ya zo ya same su ya ce zan taimake ku ba. Su suka zo suka kawo kan suka ce a taimake mu. Kuma ya karɓi ƙudurin su yi a take a gurin ma ya ba su abin da za su je su yi gyaran. Kuma daga sama a jiya wajen ƙarfe 7 na dare aka kira su daga sama KEDCO, su ma'aikatan gyaran transformer. Aka ce musu daga sama an dakatar da su daga wannan aikin. Ko su dawo da Honorable Kamalu Sarki kuɗinsa ko kuma su kashe kuɗin a junansu, amma ka a aikin nan. To kaga wannan ai ba ci gaba bane a ƙaramar hukumar Gwale.
Yanzu kai a matsayinka na shahada'un Honorable Kamalu, kuɗin nan cinyewa za su yi ko a dawo da shi za su yi?
Sun kira Honorable Kamalu Sarki suke gaya masa akan yau da safe zai zo ya duba aikin da idan an yi zai zo ya tsaya akan aikin, sannan kuma abin da ba a yi ba zai ƙara ba da kuɗi a je a ci gaba da gyaran aikin. Ajiyan suka kira shi a waya suke gaya masa abin takaici, suke ce mai wai gwamnatin ƙaramar hukumar Gwale mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale wai ta hana wannan aikin. To shine mu 'yan ƙaramar hukumar Gwale muna ƙara tabbatarwa ko an hana wannan aikin ko ba a hana ba, 2027 za mu yi hukunci irin na siyasa tun da kan matakin gwamnan jihar Kano wallahi har zuwa kan matakin ƙaramar hukumar Gwale, za mu yi hukunci na siyasa wallahi.